يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Bayan hijiran manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 8 shekara ta 2004 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wanda muka samu dogon hutu na kusan shekaru 2. Darasi da na yi na ƙarshe a nan gurin mun yi shi ne a ranar 6 ga watan 3, Rabi'ul Awwal, a shekara ta 1423. Kaga kenan har mun dora akan shekara. To bayan na dakata saboda waɗansu uzurruka, Malam Nasir ya ci gaba, shi ma yayi wani adadi, waɗansu uzurruka suka hana shi zuwa. Ban san a daidai ina ya tsaya ba, amma ni na san a ina na tsaya a wancan lokaci. Da haka a nan gurin muna da zaɓi guda biyu: ko dai mu ɗora inda shi ya tsaya, wannan idan har an ci sa'a dukkan ƙasar ɗin da suke daga farkon ƙasar zuwa inda ya tsaya akwai su na bidiyo da audio gaba ɗaya.
Babu alamar
Na da yanzu ittifaki muke so mu yi, ko dai mu tsaya daga can ko mu tashi daga inda na tsaya, domin a ƙashin gaskiya bukatun ci gaba da wannan darasi duk da akwai su a nan Kano da yawan gaske, amma wallahi waɗanda suke daga wajen Kano su suka fi yawa, su ma suka fi caccaka ta a kai, suka ce suna bin kasa ɗin tun daga farko har zuwa inda aka tsaya. Saboda haka inda na tsaya ne, mun tsaya a ƙarshen babin da yake magana akan falalar menene? A ba al-hubbu fillahi ne ko? Na'am, haka ne. Babu fadlil hubbi fillahi wal hasi alayhi wa ilami ar-rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa ma za yaqulu lahu idza a'lamahu. Wannan shine babu na ƙarshe da muka karanta, wanda muka karanta hadisin ƙarshe a cikin sa, hadisin Anas dan Malik, anna rajulan kana inda an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam famarra bihi rajulun faqala ya rasul Allah inni la uhibbu hadha. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم أعلمته؟ أعلمته؟ قال لا. قال أعلمه. فلحقه فقال إني أحبك في الله. فقال أحبك الله الذي أحببتني له. حديث أبو داود kenan. Wannan shine ƙarshen abin da muka karanta a wancan lokaci, kuma shine ƙarshen darasi na 55. Yau za mu tashi farkon darasi kenan na 56. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi wal hasi ala takhalluq biha was sa'i fi tahsiliha. Wato darasi na 56 kenan. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi. In za ku magana ai sai ku a hankali, kowa ya magana da makwacinsa a hankali, in bai ga babban gare ne. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi wal hasi ala takhalluq biha was sa'i fi tahsiliha. Wato wannan babu da za mu tashi a kansa yana magana ne dangane da alamomin son Allah game da bawa. Idan bawa yayi da'awar cewa ina son Allah, wani alamomi za a gani a tattare da shi wanda suke gaskata da'awarsa, waɗanda kuma idan an rasa su za a ɗauka da'awar nan da yayi ƙarya ce. Wal hasi ala takhalluq biha. Sannan babin zai karantar wajen zaburaswa dangane da ƙoƙarin ɗabi'antuwa da wannan sifa ta san Allah, mutum ya zama mai san Allah, ya koya wa kansa san haka, wasa'i fi tahsiliha, da yin aiki tukuru wajen ƙoƙarin tabbatar da sifar san Allah. قال الله تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Ayar farko a cikin wannan babi tana cikin Ali Imran. Allah madaukakin sarki ce kul, ka ce da su, In kuntum tuhibbuna Allah, in har kun kasance kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, to ku yi mun biyayya. Idan kun yi mun biyayya ɗin nan, yuhibbukumullah, Ubangiji ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Ubangiji zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. Wannan aya da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ta sauka ne domin mayar da martani ga Yahudu da Nasara, saboda su ne suka yi da'awar su masoya Allah ne, doriya akan da'awar su ƴaƴan Allah ne. Wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudu da Nasara suka ce mu ƴaƴan Allah ne sannan mu masoya Allah ne. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, inda gaske ne kuna son Allah, alamar kuna son shi din shine ku yi biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a magance da a aikace ayyukansu da maganganunsu duk sun saba manzon Allah, sawa'un su Kirista ko kuma su Yahudu. Kaga a nan da'awar suna son Allah ba gaske ba ne, don inda da gaske ne suna son Allah da sun yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka ƙarƙashin wannan aya mun samu ɗaya daga cikin alamomin son Allah shine a ga mutum yana me? Yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya gare shi a cikin abin da ya shafi itikadi, kudurin zuci. Biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya shafi ayyuka na gabbai. Biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya shafi maganganu. Biyayya gare shi cikin halaye da ɗabi'u. Biyayya gare shi cikin hukunce-hukuncen da ya zartas. Biyayya cikin wajibai, biyayya cikin abin da ya shafi mustahabbai, biyayya cikin abin da ake kira usulul dini, shika-shikan addini, wato a aqida kenan. Biyayya akan furu'ud din, wato abin da ake kira rassan addini, hukunce hukunce na fiqh. Cikin komai a ga mutum yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce babbar alama daga cikin alamomin da ke nuna mutum yana son Allah. Dukkan wanda ya da'awar san Allah matuƙar ba haka ya zama ba, to wannan da'awa ta zama ba gaskiya. Sannan idan mutane sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da za su samu na sakamako shine abin da aya ta ce, yuhibbukum Allah, sai ku Allah ya kaunace ku. Wato bin manzon Allah na gadarwa da bawa Allah ya so shi. Abu na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Ma'ana biyayya ga manzon Allah ita kuma tasirin ta kenan a cikin rayuwa. Za ta biyayya za ta gadarwa da mutum Allah ya so shi, sannan za ta gadarwa mutum a gafarta masa zunubansa. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Aya ta gaba kuwa tana cikin ayoyin suratul ma'ida. Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dini, ya waɗanda suka yi imani cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addininsa, fa sawfa yati Allahu biqawmin, to da sannu Ubangiji ta'ala zai zo da waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, waɗanda suke son Allah kuma Allah yake son su, adillatin 'alal mu'minin, masu kaskantar da kai ne su ga mummunai, ba sa nuna mummunai girman kai, ba sa nuna wa mummunai dagawa, a'izzatin 'alal kafirin, masu nuna ji da isa ne game da kafirai, wato ba sa sassautawa kafirai ta hanyar su kaskanta a gaban kafiri, a'a suna nawa kafiri izza da buwaya, suna takama da imanin da Allah ya arzuta su su. Yujahiduna fi sabilillah, kuma mutane ne masu yin jihadi don yada kalmar Allah. Jihadi don yada kalmar Allah da dukkan abin da ake iya jihadi, sawa'un jihadi da rai ko jihadi da dukiya ko jihadi da harshe. Tunda inda duk Allah ya magana jihadi galibi yakan ambaci jihadi da dukiya da kuma jihadi da gangan jiki. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Sannan manzo Allah kuma ya ƙara jihadi da harshe, jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, wato ku yaƙi kafirai wato ta hanyar dukiyoyinku da kayukanku sannan kuma da harsunan, wato mayar da martani a gare su idan sun faɗi wata magana da bata dace ba game da musulunci, walwale shubha da za su kawo don rikita kwakwalan masu raunin imani ko masu jahilci, su kawo wani suka da za su soki musulunci don su sa a guje masa. To jihadi da harshe a nan gurin shine ku wayar da kan yan uwanku musulmai game da sukan da kuka yi Ku nuna fuskar kasawar sukan nasu da cancantar musulunci a matsayin sana addinin da ya kamata dukkan bashariya ta riko da shi, dukkan bil adama a ban kasa. To ga kun yaki da su ko gwagwarmaya da su da harsunan ku kenan. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi dan yada kalmar Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi wajen yada kalmar Allah a ban kasa. Ubangiji ce zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Ubangiji wanda yake bayar da ita ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne sannan kuma masani ne. To wannan aya ita ma ta bayyana ɗaya daga cikin alamomi na san Allah. Daga cikin alamomin san Allah, mutum zai zo mai kaskantar da kai ga ƴan uwansa mummune, mai tawazu wajen rayuwarsa da mummune, ko da ko akwai abin da ya bambanta shi da su na ilimi ko dukiya ko mulki ko mukami ko matsayi ko kyan halitta ko koshin lafiya ko dukan wani abin da wani ke ɗara wani da shi a duniya. Ya ɗara mummune da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ko dukansu, amma tare da haka yana kaskantar da kai a gare su, baya jin cewa shi ya fi su. To wannan alama ce ta mutum yana son Allah. Na biyu, nuna wa kafiri wato isa, ta yadda baka nuna kaskanci a gaban kafiri, baka nuna kai wulakantacce ne a wajensa, kana nuna kai mai izza ne, kai mai buwaya ne, kai mai ɗaukaka ne. Tunda Allah ce walillahi la izzatu wa li rasulihi wal mu'minin walakin al munafiqin la ya'lamun. Ma'ana izza da buwaya ta tabbata ga Allah, kamar yadda izza take tabbata ga manzon Allah, kamar yadda izza kuma take tabbata ga mummunai. To kai kana ganin cewa imanin ka din ne shine izzarka, dan haka babu yadda za a yi ka kaskanta a gaban wani kafiri ko me ko yake mallake da shi a duniyar nan. To wannan ita ma alama ce ta mutum yana son Allah. Sannan kuma alama ta gaba, aljihadu fi sabilillah, yujahiduna fi sabilillah, wato yada kalmar Allah, sawa'un da dukiya ko da kai ko kuma da harshe, kamar yadda muka yi bayani a baya. A samu cewa a cikin dukkan yunkurin ka shine yaya za a yi addinin musulunci ya a ban kasa. In ko ya riga ya yaɗu, jama'a sun yi riko da shi, yaya za a yi su fahimce shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, ba a gurɓace da bid'o'i da shirka ba. Kakan yi yunkurin hakan ta tabbata ta hanyar dukiyarka, ta hanyar iliminka, ta hanyar harshenka, ta hanyar gangan jikinka. To wannan alama ce ta mutum yana son Allah. Amma duk mutumin da bai dawo ba, ko musulunci ya ci gaba ko ya ci baya, ko ya samu nasara ko ya samu tangarda, musulmai ko su sami izza ko su samu kaskanci, shi duk bai damu ba, kawai abin da ya damu da shi duniyarsa, wannan baya son Allah kenan, baya son manzon Allah. San Allah bai tasiri a cikin zuciyarsa, domin in san Allah ya tasiri a cikin zuciyar mutum, hankalinsa baya kwantawa yana ganin musulmi suna cikin rauni har sai lokacin da suka samu ɗaukaka da izza. Hankalinsa baya kwantawa yana ganin musulunci na samun ci baya har sai lokacin da musulunci ke samun ci gaba. To wannan shine alamar mutum yana son Allah. Sawa'un mutum malami ne na addini ko dan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko ma wane ne, makiyayi ko manomi, in dai mutum musulmi ne, mace ne ko namiji, ya kamata ya zama haka. Yujahiduna fi sabilillah. Alama ta uku cikin alama ta gaba da ayar ta faɗa cikin alamomin san Allah shine adamul khawfi, adamu khawfi ahadin billahi subhanahu wataala, rashin jin tsoron kowa in dai a tafarkin Allah ne, baka jin tsoron kowa. Abinda duk za a ce maka a ce maka, wannan baya dakushe maka himmarka. Zargi da duk sukan da za a yi maka sakamakon riko da addini a yi maka, wannan baya dakushe maka himmarka. A ce maka dan ta'adda, a ce ma dan ta'adda da wani tsaye, a ce ma dan tsananin kishin addini, duk abin da za a faɗa maka, zargin mai zargi baya dakushe maka himmarka. Kai dai kana yin aiki ne dan neman yardan Allah, dan ka tsira daga wuta, ka samu rabota da shiga cikin aljanna. To wannan alamomi ke da san Allah, kamar yadda muka fahimce su cikin waɗannan ayoyi. Kowa sai ya ƙoƙarin ɗora waɗannan alamomi a karan kansa ya gani, haka ne ko ba haka ba ne, ina ne ya samu kamala, ina ne kuma ya samu ci baya, ina ne ya samu tasgaro, dan ya samu kamala ta bani adam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala qala man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah shi kare da a gare shi.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala qala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, wato hadisi ne kudusi. Yace man adali waliyan faqad azantuhu bil haqq, dukkan wanda yayi gaba da waliyina faqad azantuhu bil harbi, to hakika na shelanta masa yaki. Dukkan wanda ya gaba da waliyina hakika na shelanta masa yaki. Lafazin alwaliyu daga kalmar alwaliyu ne a cikin larabci, da yawa wawun fataha da kuma iskan lam, alwaliyu, wanda alwaliyu daga cikin ma'anoninsa alqurbu, wato kusanci, ko kuma alhubbu, so, ƙauna. Da haka lokacin da aka ce mutum alwali, in mun ce kalmar daga alwaliyu take, to ana nufin alqarib ko ana nufin almuhibbu. Idan an ce waliyullah, ana nufin alqaribu min Allah ta'ala, allazi yataqarrabu ila Allah ta'ala bil awamir. An gane ko? Ko almuhibbu lillah, allazi yuhibbu Allah ta'ala. Wa hadhihi almuhabba tatahaqqaqu bi mutaba'atihi li nabiyil huda war rahma, nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kenan kalmar alwaliyu kenan daga ko dai a ce mai kusanta, makusanci, makusancin Allah ko shine mai bin dokokinsa, mai hannuwa daga hannunsa, ko mu ce daga so ne, masoyin Allah, ma'ana wanda yake son Allah. To kuma alamar wanda yake son Allah shine wanda yake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda aka samu yana kusantar Allah ta hanyar bin dokokin Allah, to ya zama waliyin Allah. Haka dukkan wanda aka samu yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shi ma wannan ya zama waliyin Allah. Waɗansu malaman suka ce a'a, kalmar alwaliyu daga almuwalatu ne, wanda almuwalatu ita ma dai ba ta da nesa da alhubbu, wato diddul mu'adat, kishiyar gaba. Idan an ce almuwalat kishiyar gaba, to me kishiyar gaba? So. Har yanzu dai mutumin da yake son Allah subhanahu wataala. To sai Allah madaukakin sarki ce man adali waliyan, dukkan wanda ya gaba da waliyina, daga wani wali ɗaya cikin waliyaina, ai waliyan min awliya'i, ko da waliyi ɗaya ne cikin waliyana mutum ya adawa da shi, faqad azantuhu bil harb, to hakika na riga na shelanta masa yaki, ma'ana yaki ne tsakanin ni da shi. Malamai suka ce wannan ita ce aqsa daraja na at-takhwif, wato ɗaya daga cikin ƙololuwar daraja na tsorata ɗan adam da firgita shi kenan. Domin ko da wani sarki ne mai kasaitaccen mulki ko wani shugaba mai kasaitaccen mulki ya shelanta cewa ina faɗa tsakanina da wani, ai wani yana cikin tashin hankali. To ballantana Ubangiji subhanahu wata'ala mamallakin kowa, mamallakin komai, mai sama mai kasa, ya ce ya shelanta yana yaki da kai, to kaga akwai firgitaswa da razanaswa. An gane ku? Sai kuma Ubangiji ta ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayhi mimma aftaratu alayhi. Bawana bai taba kusanta zuwa gare ni ba da wani abu mafi kaunatuwa a wurina mimma aftaratu alayhi, sama da abin da na farlanta masa. Ma'ana idan bawa yana so ya samu kusancin Ubangiji, babu abin da zai kusanta shi da Allah din sama da ayyukan da suke na wajibi. Sallah guda biyar a yini wajibi ce, sallar juma'a a mako wajibi ce, zakka wajibi ce, azumi, da'a ga mahaifa duk wajibi ne. Aikata wajibai su ne mafiya girman abin da ke kusanta mutum zuwa ga Allah maɗaukaki, kuma su suke jawo mutum san Allah. Sai kuma ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar nafiloli har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan ko har na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake amfani da shi wajen bayarwa ko karɓa, wa rijlahu allati yamshi biha, Da kafarsa da yake takawa da ita yake tafiya. Wa in sa'alani a'taytu, in har ya roke ni zan ba shi abin da ya roka. Wa in ista'adani law idanna, in har ya nemi tsari na da kariya ta, to lalle zan ba shi tsari da kariya din. Kaga wannan hadisi yana tabbatar mana abin da ke jawo wa mutum ƙaunar Allah, shine aikata farillai haɗe da me mustahabbai ko annawafi. Domin ba abin da bawa zai aikata wanda Allah ya fi so sama da ya aikata mai farilla. Sannan kuma ba zai gushe ba ɗoriya akan farilla in yana yin nafilfili face sai Allah ya sa shi cikin masoyansa. To kaga dukkan mutumin da yake aikata farilla sannan kuma ya hada da nafilfili, wannan ko shakka babu yana cikin waliyan Allah. Dan birni ne ko kuma dan ƙauye ne, mace ce ko namiji ne. Irin wannan shine wanda aka sanar a farkon hadisin, man adali waliya. Idan har kai adawa da shi, to Allah ya shelanta zai yaƙin kai. Duk mutumin da yake kiyaye wajibai baya sakaci da su, yake kwadaituwa wajen yin nafilfili gwargwadon ikonsa, to wannan yana cikin waliyan Allah. To kaga a nan gurin wato kalmar wali a ce kalma ce mai faɗin gaske. Ba a tattare ta kan waɗansu mutane sanannu a ce su ne waliyai, sauran wanda ba su ba kuma sun zama gama garin mutane waɗanda su ba waliyai ba. Domin idan mun ɗauka kalmar alwaliyu daga alwaliyu ne bi ma'anar qurb, makusancin Allah, ko daga almuwalatu ne bi ma'ana almahabba, wato mai son Allah, to dan Allah wani mummuni ne zai so a ce shi baya son Allah? Ma'ana dukkan mai son Allah ya zama mai kenan waliyin Allah. Matukar wannan soyayya din ta zama ta gaske. To ko me zai gaskata mana soyayyar cewa ta gaske ce? Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sannan banda biyayya ga manzon Allah, ko da ke wannan kalma ce mai faɗi, haka cikin rassanta menene zai nuna mana cewa eh wane yana san Allah? Kaskantar da kai, kaskantar da kai ga mummunai. Sai abin da aya ta karanta mana a baya, kaskantar da kai ga mummunai. Sannan kuma abu na gaba da me? Wato nunawa kafirai ji da isa. Sannan kuma da me? Aljihadu fi sabilillah. Sannan kuma da me? Adamul khawfi fi sabilillah. Wato mutum baya jin tsoron zargin mai zargi wajen bin tafarkin Allah.
Komai za ba.
Sannan kuma da me? Aikata farillai haɗe da me?
Na filfili.
Na fulfuli. Shikenan wali ta kasa riga ta tabbata kenan ga dukkan wanda ya aikata wannan, sawa'un mace ne ko namiji, malami ne ko ba malami ba. Sharadi ba ne sai mutum ya zama malami ko wani babban shehi, ba sharadi ba ne sai mutum ya zama dan birni ko da mutumin kawai ne. Ina fata mun fahimta. Kaga a nan gurin idan muka ɗauka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su waliyan Allah ne. To amma matakin su na ilimi ne ne? Cikin su akwai wanda suka haddace Qur'ani har manzon Allah ya musu shaida da mahaddata ne, masana ne, a je a koya a wajen su. Akwai wanda su haddace ko rabi. Kuma suna nan sahabbai ne, suna da falala, kuma dukkanin su waliyan Allah ne. Walitakar wato abin da take nufi iltizam, wato cikakken commitment wajen bin Allah da manzon Allah. Dan wani zai iya haddace nassoshi na Alqur'ani ko hadisi, amma ba ya iya dabbaka su a cikin rayuwarsa, ba ya iya aiwatar da su. Kaga nan za a samu rauni cikin walitakarsa. Ga wani kasan da ya haddace na Alqur'ani ko hadisi baya da yawa, amma yana da ƙwazo wajen yi wa Allah da'a, yana da ƙwazo wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Kaga yana da kaso mai tsoka na walitaka. Da haka dai a nan gurin wannan hadisi ya nuna mana abin da ya shafi babin mu, wato ɗaya daga cikin alamomin san Allah aikata farillai hadu da me? Nafil. Sannan kuma ya nuna mana lalle in har mutum ya zanto yana da wannan matsayi na waliyin Allah mai son Allah, to idan ka zo za ka yi gaba da shi akwai haɗarin gaba da shi, domin nan take ba da shi kake ba, da wa kake? Da Allah madaukakin sarki. Dan Allah ya shelanta yaki a gare ka, faqad azantuhu bil harb. Sai gabar cikin hadisin da Allah madaukakin sarki ya ce idan har ya kasance yana aikata nafilfili to zan so shi. Fa idza ahbabtuhu, in ko na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Wato zan kasance jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake kallo da shi, hannunsa da yake bayarwa ko karɓa da shi, Zan kasance kuma kafarsa da yake takawa da ita. To ta yaya Allah zai zama jinka, ganinka, hannunka, kafarka? To annan sai malamai suka yi fasara iri biyu. Waɗansu malaman suka ce abin da wannan ke nufi, Ubangiji ta'ala zai kiyaye jinsa da ganinsa da hannunsa da kafarsa. Waɗannan gabbai za su samu tsaro na musamman daga Allah madaukakin a sakamakon wancan abu da yayi na aikata farillai tare kuma da mai kwadaituwa wajen aikata lafiya. Allah zai ba shi tsaro game da jinsa, ganinsa, hannunsa, kafarsa. To a cikin jikin dan adam kuma waɗannan gabbai ne mafiya muhimmanci ko masu muhimmanci, waɗanda idan aka tsarewa mutum su, ko shakka babu an ba shi cikakken tsaro. Waɗansu malamai kuma suka fassara da cewa a'a, abin da wannan ke nufi, ma'ana Ubangiji ta'ala zai yi wa bawa gamdakatar ta yadda ba zai aiwatar da waɗannan gabbai ba sai wajen biyayya ga Allah. Ganinsa ba zai kalli wani abu na haram ba cikin abin da Allah ya haramta, sai mai wanda Allah ya izini a gani. Jinsa ba zai saurari wani abu ba wanda Allah ya haramta masa saurare, da abin da Allah ya izini a saurara. Ba zai amfani da hannunsa ba wajen bayarwa ko karɓa, ya bayar da haram ko ya karɓi haram, ya bayar da abin da Allah bai ce ba ko karɓa abin da Allah bai ce ba. Kafarsa ba zai taka da ita ba ya je wurin da yake sabawa Allah za a yi ko saba manzon Allah za a yi, sai wurin da Allah ya yi izini a je. Wato tawfiki ne Allah zai bai wa mutum ta yadda zai aiwatar da waɗannan gabbai cikin abin da yake neman yadda Allah. To wannan ma'ana ta biyu galibin malamai sun fi faɗarta sama da wancan ma'ana ta farko, amma kowace a karan kanta za mu ga cewa mai kyau ce. Amma wannan ma'ana ta biyu cewa tawfiki ce, ko shakka babu ma'ana ce mai kyau, za ta iya shiga ƙarƙashin waɗansu nassoshi na shari'a, tunda Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Dukkan waɗanda suka yi jihadi, suka yi yunkuri da jajircewa wajen bin tafarkin mu, to za mu shiryar da su hanyoyin samun yardan mu, abin da duk za su na neman yarda Allah ne. To kaga shine sai Allah ya yi wa bawa gamdakatar wajen aiwatar da waɗannan gabbai cikin abin da ke neman yarda Allah ne. To wannan ita ce ma'ana mai kyau wanda malaman sunna na farko da na tsakiya da na ƙarshen zamani duk suka yi haɗu a kanta. Sahabban manzon Allah suka tafi a kanta, tabi'ai da tabi'u tabi'in suka tafi a kanta. Amma akwai karkatacciyar ma'ana da sufaye suke bayarwa, wanda suke ƙoƙarin su kafa hujja da wannan hadisin wajen aqida ta hululi. Hululi cewa shine bawa na iya zama Allah, Allah zama bawa din lokaci guda. Dan suka ce Allah ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basaruhu, wato Allah zai zama jinka ya zama ganinka, ma'ana wannan idan naka din shine, wannan ganin naka din shine, wannan hannun naka, kafarka. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Wannan mummunan ma'ana ce. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala kamili ne ta kowace irin fuska, bawa kuma naƙisi ne ta kowace irin fuska. To ta yaya kamili zai zama naƙisi? Ko dai an cincibo naƙisin ya zama kamili, wanda wannan ya nuna ga wani ya yi tarayya da Allah, ko kuma shi kamilin tawaya ta riske shi, wanda Allah ta'ala tawaya ba ta riske. Bayi gaba ɗayan su sunan su alfuqara, shi kuma shi kadai shine alganiyu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, in yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid. Bayi gaba ɗaya zaman lafiyar su shine su yi barci, shi ko Allah ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bayi gaba ɗaya sa iya mantuwa, sa iya jahiltar abu, jiya ba su san shi ba yau su sani, su san shi yau gobe su manta. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Ubangiji ta'ala baya mantuwa sannan baya jahiltar abu, ba abin da ke fakuwa a gare shi. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. To ta yaya za a yi a ce kamili ya zama nakasashe, ko nakasashe ya rikide ya zama kamulalle? Kuma idan ka ce Allah ya zama kai, kai ka zama shi, abin da kake nufi kenan ɗaya daga cikin biyu. Da haka duk wanda ya faɗi wannan aqidar tambaye shi za ku to ya aka yi shi bawa ne ya samu kamalar da ya zama Ubangiji? To daga nan da sai ya zanto cewa ba ruwan shi da mace, ba ruwan shi da ɗa, ba ruwan shi da abinci, ba ruwan shi da ɗakin kwana, ba ruwan shi da bargo lokacin sanyi, ba ruwan shi da ruwan sha ko abinci ko iska shaka. Dan Ubangiji duk baya buƙatar waɗannan. Shine yut'imu wa la yut'am, shine yujiru wa la yujaru alayhi, bi yadihi malakutu kulli shay.
Allahu akbar.
To amma gashi na buƙatar gyamto tsimman da zai suturce shi, Bawa yana buƙatar tsumman da zai tsince shi a ce masa ya zama kamili ta ina? Yana buƙatar tsumma, yana buƙatar mata da za ta yi masa girki ko ta ɗauke masa kewa da daddare, yana buƙatar kaza, yana buƙatar ɗaya, yana buƙatar iskan shaka, yana buƙatar abinci, yana buƙatar muridai su bashi zakka. Dan Allah, da shi da muridan ta fuskar kuɗi wa ya fi kamala, shi ko su?
Su.
Inda ta fuskar kuɗi sun fi su kamala, tunda su suka bayar, shi kuma yi mai.
Ya karɓa.
Kuma ka'ida, mai bayarwa hannunsa shi ke sama, mai karɓa kuma hannunsa shi ke ƙasa. Babu yanda za a yi mutum ya kawo kyauta zai baka, ya miƙo, ka ce yi haka da hannunka, ni in yi haka in ɗauka. Ba za ka yi haka ba. Ai baka san ma lokacin da za ka miƙa hannu biyu ba ma, biyu ka yi ƙasa ƙasa da su, ka ɗan ma karkace haka dan dai ka karɓa. To kaga a lokacin shi yake da wani nau'i na kamala, kai kana da kaskanci. To mutanen da ta waɗansu fuskar kuna da kaskanci a gaban muridanku, shikenan sai ku zama Allah.
Allah.
Wannan dangancin magana ne, Allah ya tsare.
Amin.
Hadisin ya nuna mana tun daga farkon sa har ƙarshen sa ana magana ne ta ɓangare biyu. Akwai al'abd, bawa, sannan akwai al-ma'bud, shine Allah madaukakin sarki. Dan ya ce ma taqarraba ilayya abdi, kaga abdi ya jingina bawan zuwa gare shi. Kaga Allah din daban, bawan daban. Da ya ce bawa na, da bawa da mai bawa. Bawa shine kowane ne cikin mutane, mai bawa shine Allah madaukakin sarki madaukakin. Sannan ƙarshe ya ce wa in sa'alani, kaga hunaka sa'ilun wa hunaka mas'ul. Akwai mai tambaya, akwai wanda aka tambaya. Mai tambaya shine bawa, wanda aka tambaya kuma shine wa?
Allah.
Sannan wala in ista'azani, akwai almusta'iz, akwai almusta'azu bihi. Akwai mai neman tsari, akwai kuma wanda aka nemi tsarin sa. Mai neman tsari shine bawa, wanda aka nemi tsarin sa shine wa?
Allah.
To tunda Allah shi aka roƙa ta haka sai ce la utiyanna, ko la in sa'alani a ataitu. Kuma tunda shi aka nemi tsari sai ce wala in ista'azani la u'izannahu. To kaga ashe ɓangare biyu ne, Ubangiji sannan bawa. Kai kuma ka ce sun dunkule sun zama ɗaya, Allah ya zama bawa, bawa ya zama Allah. Subhanallah, wannan mummunar kalma ce. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wannan hadisi rawahu Bukhari. Malai ce ma'ana azantu, ma'anar azantuhu da ya ce azantuhu bil harb, ai a'lamtuhu bi anni muharibun lahu, zan shelanta masa cewa ni fa mai yaƙasa ne. Wa qawluhu, ko na riga na shelanta masa cewa ni mai yaƙasa ne. Wa qawluhu, ma'anarsa da ya ce in ista'azani, ruwiya bil ba'i wa ruwiya bin nun. Akwai ruwayan wala in ista'aza bi, akwai ruwayan wala in ista'azani, an ruwaito shi ta ruwaya guda biyu. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala idza ahabba Allah ta'ala al-'abda nada Jibril inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu fayuhibbuhu Jibril fayunadi fi ahli as-sama inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-sama thumma yudau lahu al-qabul fil ard. Wa anhu, ضمير anhu yana kuma zuwa ga Abu Hurairah. Wannan hadisi shi ma na Abu Hurairah. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa. Kala manzon Allah ya ce idza ahabba Allah ta'ala al-abda, idan Allah madaukakin sarki ya so bawa, nada Jibril, sai Allah ya kirayi mala'ika Jibril, ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan, wato Allah madaukakin sarki yana son wane, fa ahbibhu, dan haka kai Jibril ka so wannan bawa din. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa. Thumma yunadi fis sama'i, sannan sai shi mala'ika Jibril kuma ya kira a sama. Lafazin as-sama a nan wurin duk da lafazi ne mufrad, amma yana nufin sammai gaba ɗayan su, ya dullu alal jins wa hiya samawati sab. Sai ya kira cikin sammai guda bakwai gaba ɗaya. Fa yaqulu, yana mai cewa inna Allah yuhibbu fulanan, Allah yana son wani, fa ahibbuhu, da haka ku so shi. Ana magana ne taron mala'iku da ke cikin sammai da kasai wanda suke da dimbin yawa, wa ma ya'lamu junud rabbika illa.
Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai dukkan mala'ikun da ke sammai ɗin nan su so wannan bawa. Thumma yudau lahu al-qabul fil ardi, sannan sai Allah ya sanya wa wannan bawan karbuwa a ban kasa. Karbuwa a wajen wa? A wajen mutanen kirki, ba karbuwa wajen mutanen banza ba. A nan karbuwa kullum mu rinka auna ta da cewa akan yi izina da cewa karbuwa a wajen mutanen kirki alama ce daga cikin alamomin da ke nuna Allah yana son bawa, ba wai kawai karbuwa a wajen mutane ba ya ayyuhan nasu. Domin za a iya samun mutane wanda ba na kirki ba, ga wani ya zama karɓaɓɓe a wajensu, ga wani mutumin kirki kuma shi mutumin banza ne a wajensu, abin zagi ne da cin mutunci a wajensu. Ina ba da fahimta. Idan mutum Allah ya jarrabe shi a garin da yake da rinjayen kafirai, kuma shi gashi mummuni, shi zai samu karɓa wajen waɗannan kafiran? To kin shi da suke ya nuna Allah ba ya san shi. Ko idan mutum Allah ya jarrabe shi yana zaune a gari da yake da rinjayen musulmi yan bid'a, shi kuma gashi dan sunna, tsammanin ku yan bid'an nan za su so wannan mutumin? Za su karɓe shi? To da ba sa san shi alama ce ta Allah baya san shi. Ashe so ko karɓuwa wanda ke zama alama ta Allah na san mutum shine mummunai su soka, Ahlus sunna su soka, mummunai su karɓe ka, Ahlus sunna su karɓe ka, to wannan alama ce ta Allah yana son ka. Ina fata mun fahimta. Amma dan taron yuyu, taron kafirai ko kuma taron yan bid'a wanda ba su san makoma ba sun soka, wannan ba nuna Allah ba yana son ka, sun ki ka ba nuna kuma Allah na ki. Ina fata mun fahimta. Dan kar wani ya ga kawai taro ake so dan yuyu jama'a suna bin shi, karbuwa karbuwa karbuwa, wannan kar mutum ya rudu kansa da wannan rudanin.
Wallahi.
Dan haka wato sai mala'ika Jibril yayi shela a sama cewa Ubangiji ta Allah na son wani kuso shi, wa yuhibbuhu Ahlus sama, mala'ikun da ke sama gaba ɗaya sai su so shi, thumma yudau lahu al-qabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa karbuwa a ban kasa. Muttafaqun alaihi. Wannan wato hadisi ne da aka yi ittifaki akan su, ma'ana Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Wa fi riwayatin li Muslim qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala idza ahabba 'abdan da'a Jibrila. A wata riwaya ta Imam Muslim kenan. Idan Allah madaukakin sarki ya so bawa sai ya kira mala'ika Jibril. A can ya ce nada, a nan da adam ma nasu ɗaya. Fa qala inni uhibbu fulanan fa ahbib. Allah ya sanar da mala'ika Jibril cewa ina son wane, da haka ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa. Thumma yunadi fis sama'i, sannan sai mala'ika Jibril ya kira a sama. Fa yaqulu inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Yace da mala'iku Allah na son wani, da haka ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai duk mala'ikun da ke sama su so shi. Thumma yudau lahu al-qabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa karbuwa a ban kasa. Wa idza abghada abdan da'a Jibrila, idan Allah ya ki bawa kuwa sai ya kira mala'ika Jibril. Fa yaqulu, sai ce inni ubghidu fulanan fa abghidhu. Ya Ubangiji, ne fa ina kin wani, da haka ka, wato ya kai Jibril, ina kin wani, kai ma ka ki shi. Fa yubghiduhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ki wannan bawa. Thumma yunadi fi sama, sannan mala'ika Jibril ya yi shela a sama, inna Allaha yubghidu fulanan fa abghiduhu. Allah na kin wani, da haka kuma ku ki shi. Fa yubghiduhu Ahlus sama, sai dukkan waɗanda ke sama su ki shi. Thumma tuda'u lahu al-baghdha'u fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa kiyayya a ban kasa, sannan to kowa ya tsane shi. Ina ba da an fahimta. To wannan wani abu ne da ya kamata mu yi izina da shi. Ashe idan har muna son karbuwa, wurin wa ya kamata mu so mu zama karɓaɓɓu? Wurin mutanen kirki ko wurin mutanen banza?
Mutanen kirki.
Wurin mutanen kirki. Wurin mutanen kirki su ne za mu so karɓuwa a wajen su, ba wurin mutanen banza ba. Dan mutanen banza sun karɓi wannan shirme ne. Mutanen Fir'auna sun karɓe shi, yanzu Allah kuma ya karɓe shi.
Na'am.
Fastakhaffa qawmuhu fa ata'u, mutanen sa gaba ɗaya bi su suka yi, amma ƙarshe aka dammara sun shi da su gaba. Wannan bai nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala na san shi. Wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, yayin da muke son karɓuwa wajen mutane na kirki ɗin, Ba ma bukatan mu faɗa musu cewa ku karɓe mu. Abin da za mu yi shine sai mu kyautata alaƙa tsakaninmu da mahaliccinmu. Allah ɗin shine muqallibul qulub, mai jirkita zukata, ya sa su so abu ko su ƙi shi fi aqall min lahaza, cikin abin da bai kai kiftar ido ba. Da haka idan muka nemi yardarsa, sai ya fara shelantawa a sama, sai mala'iku gaba ɗaya sun gama son mu a can, sannan kuma a samu karɓuwa daga ƙasa. Ina fata mu fahimta. To kaga a nan gurin kenan mutum baya iya sayan soyayyar mutane ko karɓuwa a wajen mutane ta hanyar dukiya. Dan kada ɗan siyasa da ke ba da kuɗi a yi ta shi ana cewa sai wane dattijan arziki mai kaza mai kaza, kasan yan siyasa su yi ta faɗin kalmomi irin wanda suka ga dama. Wannan ba alama ce ta karɓuwa ba, alama ce ta wani mutum yana son kuɗinka kuma ya ga haka ya kamata ya faɗa don ya samu leburanci ya yi, ma'ana ya ci da yawon bakinsa a madadin ya ci da gumin hannunsa, irin yadda Annabi Dawud ke ci da gumin hannunsa. Ya ci da tsinin harshensa da kaifin harshensa da bambadancinsa da tumasancinsa, zai je bayani gobe kiyama. A yi ta zuga mutum, ko mutum ya biya 'yan jarida sai ta zuga shi a kafofin watsa labarai, ya sai filaye. Wannan duk baya nuna alamar karɓar bawa a wajen Allah madaukakin sarki, tunda waɗannan da suke bayanin kaɗan lokacin da suke yi sukan kalli a wannan da suka yi suna magana da yawan kalmomin da suka zuba gwargwadon abin da kai ka ba su suka sa a aljihunsu. Idan abin ya zama da yawa su ma za su yi da yawa, idan abin ya zama kaɗan to su ma za su yi kaɗan, kuma idan ka hana za su daina, in baka bayar ba kuma dawa ba za su yi ba. Kaga wannan bai zama alama ce ta karɓuwa ba. Dan kar mutum ya rudu kansa da irin wanda za su yan uwan da za su ci zuga mutum suna masa tumasanci, wannan ba mana alamar karɓuwa a wajen Allah. Sannan kuma a karan kanka ka riga ka san lokacin da ake maka wannan din, abin da duk suka faɗa ne ba kai ka san ba haka kake. A zuciyarka tsakaninka da Allah ka san ba haka kake ba, ƙarya ne. Su ce maka sarkin adalci, agogo sarkin aiki, katafila sarkin aiki, duk su faɗa abin da za su faɗa, kuma ka san ƙarya ne. A ce Allah ya arzuta mu da dattijan arziki mai kaza mai kaza, ministan ma'aikata kaza, ko gwamnan wuri kaza, ko chairman local government ɗin kaza, kuma ka san duk ƙarya ne. To kaga kai da kanka ma'ana ka san wannan ƙarya ne. To kaga wannan ai baya nuna alamar karɓar bawa a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka da yayan uwa muna neman yadda ne a wajen Allah ta'ala ba a wajen mutane ba. Kyautata alaka tsakanin mutum da Allah madaukakin sarki shine zai sa zukata su girmama shi. Amma duk wanda aka karɓe shi ba mutanen kirki suka karɓe shi ba, wannan ya zama karɓuwar banza kenan. Ha kuma duk wanda wato ya sai karɓuwa da dukiyarsa da kuɗinsa, to wannan bata zama karɓuwa irin wanda Allah ke yi hisabi akai ko ya baka matsayi akai gobe kiyama. Da haka ya kamata mu lura da wannan. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha rajulan ala sariyya فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك، فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبره أن الله تعالى يحبه. Wannan hadisin an karɓo daga ummu na Aisha, Allah shi kare da gare ta.
Amin.
Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika da wani mutum ala sariya bisa ga wata karamar runduna. Idan an ce sariya, rundunar yaƙi karama wadda aka shirye ta daga babbar runduna. Waɗansu kuma suka ce rundunar yaƙin da manzon Allah bai shiga cikin ta ba, an tura su sun tafi. Gazuwa abin da da manzon Allah aka yi, sariya wanda ba da manzon Allah aka yi ba. Gazuwa jam'in sa gazawat, sariya ko jam'in sa saraya. Ma'ana dai sariya ana amfani da ita ko dai da karamar runduna wadda aka ciro ta daga babbar runduna dan su je su yi wani aiki su dawo, ko dan waɗanda za a je a yaƙa dama ba so ake aje su tsokano faɗan sai su taho dan babbar runduna ta tashi daga baya dabaran yaƙi, ko kuma dama mutanen ba su da yawan da sai an haɗa babbar runduna sai a turo ta karamar runduna ta kai ku je ku ladabtar da mutanen wuri kaza ku dawo. To wannan ita ce sariya. Manzon Allah ya aika da sariya, wata karamar runduna ta yaƙi. Ba a sarajulan ala sariya, sai ya tura wani mutum ya ce shine shugaban wannan sariya.
Fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fa yahtimu bi qul huwallahu ahad. Lokacin da duk ya zo sallah, karatun da yake a cikin sallarsa sai ya cike da qul huwallahu ahad. Ma'ana bayan ya karanta Fatiha, ya karanta sura, surar da ya so ya karanta, to bayan ruku'i sai ya cike kuma da qul huwallahu ahad. Haka idan ya sake tashi wata raka da ya karanta Fatiha da wata sura da ya so ya yi, sai kuma ya cike ne da qul huwallahu ahad. Dan ya ce fa yahtimu, ya nuna ita take zuwa ƙarshe da ita. Falamma rajau, yayin da waɗannan sahabbai suka dawo, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambayi manzon Allah zira da mun tabbata gare shi, ga wannan mutum kullun ya zo mana sallah abin da yake ya halatta ko bai halatta ba? Fa qala, sai manzon Allah ce saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalik, ku tambaye shi dan me yake yin haka. Fa sa'alu, sai suka je suka tambaye shi me yasa kake yin haka? Fa qala li annaha sifatu Rahman, sai ce dan qul huwallahu ahad sifar Allah ce, ma'ana ta ƙunshi sifofin Allah. Qul huwallahu ahad, ma'ana lafazin ahad ya fi ƙarfin ma'ana sama da wahid. Dai idan ka an ce wahid to ya yiwu a sami sanin, sadis, rabi, khamis, sadis, sabi ila akhirih. Amma ahad wato wanda bai da na biyu kenan, ɗaya ɗaya shine Allah ahad allazi yattasifu bil wahdaniyyati al mutlaqa, wanda ke da kadaita ta kowace fuska. Allahu samad shine Allah wanda ke as-samad, ma'ana allazi yuqsadu inda qada'il hawaij, wanda shi ake nufata kai tsaye idan ana neman biyan buƙata. Mutan sama da mutan ƙasa, mutan ruwa da mutan fako, duk shi suke neman agaji a wajensa. Dukkan halittu gaba ɗaya suna da bukatuwa zuwa gare shi, ne as-samad. An gane ku? Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, baya da sa'a. Dukkan mutum a duniya ko an girme shi ko ya girma ko kuma yana da tsara. Kalmar lam yalid ta nuna bai haifa ba, yani laysa lahu far'un, wa lam yulad yani laysa lahu aslun, wa lam yakul lahu kufuwan ahad yani laysa lahu man yukafi'uhu wa yunaziruhu. Ma'ana dukkan mutum ko halitta ko dai wani ya girme ko kuma sifatul Rahman take ce. Yace fa ana uhibbu an aqra biha, dan haka sai nake son in ringa karatu da ita, in ringa karanta ta cikin sallata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, ku ba shi labarin cewa Ubangiji ta'ala yana son shi. Ashe ɗaya daga cikin alamomin kana son Allah, a ga kana son siffa daga cikin sifofin Allah, tabbatarwa Allah siffa daga cikin sifofinsa, wato baka kore masa ba kenan. Ina ba ta an fahimta, domin wanda ya kore sifa daga cikin sifofin Allah yana son Allah kenan. Domin lokacin da ya kore abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ma'ana shi Allah ya tabbatar wa kansa dan dacewarsa da sifar, kai kuma da ka kore kana ganin bai dace ba. To yayin da ka kore kuma kaga dole ka replace din abin da ka kore da wani abu sabo. To wannan sabon da ka kawo kuma wa ya faɗa ma dacewarsa ga Allah? Shine hadarin da yan bid'a ciki ba su sani ba. Ina ba ta fahimta. Da haka dai idan mun bi wannan babi, ko shakka babu hadisan da ke ciki da ayoyin da aka buɗe da su suna nuna mana alamomi na abin da mutum idan yayi zai zama wato Allah madaukakin sarki, alamar yana son Allah, sannan da yadda ko mutum zai ƙoƙarin ya jawo wa kansa san Allah da yadda zaka ƙoƙarin jawo wa kanka san Allah shine aikata ababen da hadisi suka yi ishara, wato aikata farillai, ƙoƙarin nafilfili, wannan duk zai jawo wa mutum mai son Allah. Sannan aljihadu fi sabilillah, sannan nuna izza ga kafirai, sannan nuna tawazu ga mummune da sauran ababai da muka kidaya wato ainihin a cikin hadisi. Kuma sannan wannan hadisi na nuna mana a fikihanci cewa ashe babu laifi mutum dan ya karanta sama da sura ɗaya a cikin raka'a guda. Ka haɗa sura biyu, sura uku a cikin raka'a guda, wannan ba kai laifi ba. Ina fata fahimta. Sannan kuma babu laifi dan mutum ya yi maimaita sura a cikin dukkan sallolinsa.
Da ya Fatiha ya karanta wata sura, ya sake yin Fatiha a raka'a ta gaba kuma ya sake maimaita wannan sura, sallar sa ta yi, babu wani laifi a kansa. Ina ba za mu fahimta. Sannan kuma babu laifi wato a cikin raka'a farko idan na karanta sabbi isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu kuma in karanta amma yatasaaluna, ban yi laifi ba. Ba lalle ba ne ba in karanta wata sura da take ƙasar sabbi isma rabbikal a'la. Ta yaya za mu fahimci haka? Tunda dai kullum sai ya cike da kul huwallahu ahad. Kaga wannan ƙasar kul huwallahu ahad kuma surori nawa ne? Biyu ne. Zai yi su kadai ta karantawa? Ai da sahabban sun faɗa. Lalle ya riƙa karanta waɗansu surori ne da suke saman waɗancan. Wani lokacin kuma zai iya ya karanta waɗancan. Akwai ihtimalin duka guda biyu. Da haka dan mutum ya karanta sura a raka'a farko, a raka'a ta biyu ya karanta wani ta wannan zama sama a cikin Alqur'ani, wannan bai laifi ba. An gane ko? Sannan kuma akbiruhu anna Allah yuhibbu, wato yana idan mutum na yin abu dan Allah dan sai Allah madaukakin sarki ya so. Muttafaqun alayhi. Babu tahdhir min iza'i salihina wad-da'afati wal masakin. Babin da yake jan hankali ko gargaɗi dangane da cutar da salihan bayi. Salihi mace ko namiji ka cutar da shi, cutarwa ta fuskar magana ko aikinka, cutarwa ta fuskar magana, ko kai masa kage, ko kai masa sharri, ko ka yaɗa jita-jita game da shi abin da ba ku da tabbata kai, wanda yau ya zama ruwan dare a wajen mutane.
Wallahi.
Wadhafat, cutar da mutanen da suke masu rauni su ne addafa, masu rauni ta fuskar kasancewa su talakawa, ba masu kuɗi ba, masu mulki ba, ko masu rauni ta fuskar nakasa, wato ba su da lafiyayyen ga ko mutum ya cutar da su. Wal masakiyin, da talakawa. قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال تعالى: فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. Bangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab ya ce wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minat, waɗanda suke cutar da mummunai maza da mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi laifin da za a cutar da su ba, faqad ihtamalu buhtanan, to hakika sun ɗauki zunubi na buhtan, shine kirkira, wa ithman mubina, da laifi mabayyani. Wanda duk suke cutar da mummunai maza ko mummunai mata bi gairi maktasabu, ba tare da sun yi abin da za a cutar da su. Wannan ya nuna ashe mutum na iya yin wani abu a cutar da shi. Ina ba za mu fahimta. Da idan mutum ya yi abin zargi a shari'ance, akan yi zarginsa, aka kuma kausasa harshe kila wajen zargin. To sa'ilin nan siffar mummunanci ba ta kare masa zargi ko kausasa harshe a gare shi idan ya yi laifin da ya kamata a yi mai a kausasa harshe a gare shi. Eh, mummuni ne, amma za a iya cutar da shi da baki ɗin, saboda bai yayi abin da za a cutar da shi. Kamar mutum ya yi abu na fasikanci, a zo ana ce masa fasiki. Kalmar fasiki duk wanda aka faɗawa zai so ta?
Na.
An cutar da shi. To amma ba a yi laifi ba in yayi abin da ke na fasikancin. An gane ko? Kamar waɗanda Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina lam muhsanatu summa lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum samanina jalda wa la taqulu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Kaga ai abu guda uku ne, ai musu bulala 80, kada a sake karɓar shaidar su, kuma su rasa fasikai. Kuma ya ce ba za a kawar da wannan ba illa allazina tabu, sai in sun tuba. Ma'ana matakar ba su tuba suna nan sun rasu ne fasikai ke. To kaga kalmar fasikanci akwai cutaswa. To amma iktasabu shay'an istawjibu bihi hadha al-lawm wa hadha ad-dam, akwai abin da suka aikata wanda ya jawo musu a zarge su. Da haka Allah ce bigire muktasabu, cutarwar sai in ya zanto ba su da laifi. To duk wanda ya cutar da mummuni mace ko namiji ba tare da sun yi laifin da za a cutar da su ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika sun jawo kansu nauyi na buhtan, buhtan kage kenan, wa ismu mubina, da laifi mabayyana. Sannan Allah ce fa amma yatima fala taqa, amma maraya kada ka rinjaye sa akan haƙƙinsa, wato ka ci za ka ƙwace masa haƙƙi. Wa amma sa'ila fala tanhar, amma wanda yanzu na tambayar ka, kar ka ce za ka masa tsawa, wato kar ka ce za ka masa haka. Lafazin as-sa'il a nan gurin Ko dai zanto as-sa'il al-mustarshid, mai tambaya wanda yake neman shiriya, neman shiriya ta fuskar addini ko neman shiriya ta fuskar duniya. Neman shiriya ta fuskar addini, me hukuncin kaza? Da Allah, me hukuncin kaza? Mutum ya aikata kaza, me laifin da yake kunshe cikin kaza? Wannan mai tambaya ne. To shi ne fala tana da kar ka masa tsawa. An gane ko? Ko mai tambaya ta fuskar duniya, mutum ya bata yake tambayar ka wata hanya zan je wuri kaza, ko ni ba ko da na shigo ina ne unguwa kaza, sai dalla kar ka dame ni, a'a, sai ka shirye da shi zuwa wannan wurin. Duk wannan asa'il ne. Ko kuma zanto asa'il ana nufin wanda zai zo roƙe ka wani abu na kuɗi. Ayar na iya ɗaukar wancan, tana iya ɗaukar wannan. To idan ya zo ana nufin wanda zai tambaye ka taimako, to wannan kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan karatu ko waɗansu karatuka da ba wannan ba, cewa shari'a ba ta yadda mutum ya zama mai roƙo ko mai bara da zai rinka roƙon mutane wani abu ya dace musu, har sai in akwai larura guda uku wanda na sha faɗa ta a cikin karatu. To wannan in mutum yana ɗaya daga cikin larurorin guda uku da aka yi izinin mutum ya iya roƙo saboda su, to shine za a kafa hujja da cewa wa amma sa'ila fala tanhar. Amma in mutum baya cikin su, dan an zarge shi lokacin da ya bara ko maula, ba a yi laifi ba. Wa amma al-ahadith fa kathira. Malaci hadisin da za su shiga cikin wannan babu suna da yawa. Minha hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu fil bab qabla hada. Na farko dai akwai hadisin Abu Hurairah wanda yake cikin babin da yake kafin wannan, man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Tunda an ce mummune ne, kaga a nan Imam an-Nawawi yana so ya ce mana al-mu'minina wal mu'minat dukkan su menene? Awliya'ullahi ne kenan, waliyan Allah ne. Sannan kuma minha hadisu Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu sabiq fi babi mulatafati al-yatim. Cikin hadisan da za a iya kafa hujjar su a wannan babu akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya riga ya gabata a babin da ya wuce, babin mulatafatil yatimi, babu mulatafatil yatimi. Qawlu sallallahu alaihi wasallam, da yadda manzo Allah ya ce da Abubakar, ya Aba Bakrin, la in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbak. In har ka fusatar da su waɗansu mummune ne, to ka tabbatar ka fusatar da Ubangijinka. Ma'ana kar ka cutar da dan uwanka mummuni, don idan ka cutar da shi, ka kai masa kage ko zargi ko wata bakar magana da ba dalilin da zai sa a faɗa masa a shari'ance, sai ka faɗa sai ya cutu akan haka, ya ji haushi ya fusata, to Ubangiji ta'ala ka fusatar da Ubangiji ba kamar yadda manzo Allah faɗa sai na Abu. Mun karanta wannan a baya. Wa an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله، فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء، فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jundub ibn Abdullah, Allah shi kare da gare shi.
Amin.
Jundub ibn Abdullah ya ce manzo Allah ya ce man salla salata subhi, wanda ya sallar asubahi, fa huwa fi zimmatillah. To wannan kam yana cikin amincin Allah, yana cikin lamuni na tsaron Ubangiji. Allah ya bashi garanti, yana cikin garanti din Ubangiji. Wannan na nuna falalar sallar asubahi. Fala yatlubannakum Allahu min zimmatihi bi shay. Kar ku yadda Ubangiji ta'ala ya neme ku a cikin zimmarsa da wani abu da ba ku yi ba, wani abu da ya ba da garanti din wanda yayi zai samu kaza, kuma Allah ya neme ku a wajen ba ku yi ba, cikin dangin abin da suke wajibi. Fa innahu man yatlubu min zimmatihi bi shay, wanda Ubangiji ta'ala ya neme shi cikin wani abin da ya ba da tabbas din tsira in aikata shi, mutum bai yudrikuhu, in dai mutum bai yi ba, Allah madaukakin sarki zai riske shi duk inda je, ba zai guje wa Ubangiji ba. Summa yakubbahu ala wajhihi fi nar jahannam, sannan da ya ƙarshe ya kifar da shi akan fuskarsa cikin wutar jahannam. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wannan hadisi alaƙar shi da wancan babi, abin da Imam Nawawi yake so ya ce, dangin ababai da Allah ya wajabta wanda mutum bai yi su ba, to Ubangiji ta'ala zai bi shi ya kama shi dan me yasa bai yi ba. Dangin ababai da ya haramta, idan mutum ya aikata, Ubangiji subhanahu wata'ala zai bi shi ya kama shi dan me yasa yayi, kuma ƙarshe da ya kifar da shi cikin wata jahannama.
To cikin dangin abin da aka wajabta maka akwai tsarewa mummuni mutuncinsa, dukiyarsa, jininsa. Cikin ababen da aka haramta maka, an haramta maka cutar da mummuni. Yayin da ka cutar da shi, faɗin wannan hadisi zai shafe ka. Abin da Imamu Nawawi yake so nuna ke. To ina ganin saboda yadda lokaci ya samu dakata nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kai mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Mai tambayar farko na cewa mutum ya sa sunansa ɗansa suna Abdul Wahid ko sai dai Abdul Ahad? Kowanne ya tabbata. Al-Wahid suna ne daga cikin sunayen Allah, haka Al-Ahad suna ne, kowanne aya ta nuna. Qul huwallahu ahad, liman al-mulku al-yawm, lillahi al-wahid al-qahhar. Al-wahid suna ne, haka Al-Ahad ma suna ne cikin sunayen Allah. Saboda haka duk wanda ka sa ya yi. Ya halatta yanzu mutum duk lokacin da ya yi sallah da ya karanta wata sura cike da qul huwallahu ahad? To ai da bai halatta ba, da manzo Allah ya hana shi, kuma bai ce wancan khususiya ce wancan mutum ba, ba khususiya ba ne shi. Kuma har da yafi wannan bayanin a cikin karatu. Ne ce Allah ya gafarta malam, game da ayar adillatan alal mu'minina a'izzatan alal kafirin. Yace da yawa daga cikin ma'aikata mummunai za ka samu suna aiki a kamfanoni, galibi kuma na ga kafirai a samansu, kuma akan sami matsala ta nuna bambanci tsakanin arna da musulmai da neman wulaƙanta musulmai, kuma galibi idan mutum bai yi yadda suke so ba zai iya rasa aikinsa. Ya ya kamata ya yi? Wannan ba haka ya kamata ya zama ba, sai hakan ya zama a sakamakon sakacinmu. Mai rauni da ya samu kansa ya je ya aiki a ƙarƙashin kafiri ba haramun ba ne ba, kuma dole duk wanda ka yi aiki a ƙarƙashin ka akwai nau'i na kaskanci, amma tilas sai ta kai ka. Kana mai fatan ka samu canji wata rana ka fita daga cikin wannan halin. Sannan kuma abubuwa da su kafirai din suke yi idan suna da kamfanoni na musgunawa musulmai lokacin da suke aiki a wajen, wannan duk rauninmu ne, rauninmu ne ya jawo wannan. Rauninmu ta fuskar gwamnatocinmu. Yanzu misali da aka ce an yi kamfanoni a Kano, ai bai kamata ba a ce wato an ɗauki wani lebura daga wajen Kano ko Jigawa ko Katsina, a ce sai an ɗauko leburan da zai aikin leburanci a kamfanin da aka gina a Kano, a ɗauko shi daga jihar Plateau, wani arne daga Plateau, wani arne daga Akwa Ibom, wani arne daga Ekiti, dan ya zo ya leburanci a Kano. A Kano ba leburori?
Akwai.
To amma gwamnatin jiha ce take da ikon ta tsaya ta baiwa kamfani sharaɗi lokacin da zai buɗe kamfani a nan. Dan dole sai da izinin gwamnati, sai da lasisin gwamnati. Dole ne ka ɗauka cewa babu yadda za a yi ka ɗauki wani ma'aikaci sai wanda babu shi a Kano, tun daga lebura har zuwa waɗanda suke injiniyoyi. In babu daga Kano sannan ka kawo daga wani. Amma matuƙar akwai asalin ɗan Kano ko ɗan Jigawa ko ɗan Katsina, to ba mu yadda ba ka zo ka ɗauko wai lebura ko mai gadi ma a ce ba za a ɗauki ɗan Kano. Wannan ai wulakanci ne. To amma gwamnatocin mu kamar da na faɗa masu rauni ne. Wato mu a garin su su waɗannan arna sai su wulaƙanta. Babu yadda za a yi ka je ko gadi a baka Enugu, sai an ɗan Enugu babu shi tukun wanda zai gadi kafin kai a baka. Babu yadda za a yi ka je a baka aikin leburanci a wani kamfani wato a jihar Plateau matuƙar ba kai arne ba ne, ko a jihar Benue matuƙar ba arne ba ne ɗan wannan jihar, ko a jihar Delta ko wani abin nan da sauransu. Amma su sun zo da gwamnati su suka kamfanonin. Idan ka ɗauki kamfanonin su har duk leburorin da ke cikin galibin su arna ne, in ma wanda rikicin da aka yi waɗansu so gudu. In ka ɗauki waɗanda suke nan dakata galibin su arna ne. Kaga wannan shine sakaci ta fuskar gwamnatocin mu. Su ne za su nemo wa mutane su haƙƙin su. Kaga waɗansu kamfanonin suna Suna hana mutane zuwa sallar juma'a, ko su sa mutane su rinka jami'a azhar da la'asar kawai, ba mutum ya ba ruwan sama aka yi ba, saboda su suna son kada production ya ragu. A ce da an jima ka tafi azhar, an jima kuma ka tafi la'asar, ya haɗa minti 15 ko 20 da na azhar, minti 15 ko 20 na la'asar, wannan inda aiki za a yi ne za a samu. To kaga wannan ko shakka babu, kamar yadda na faɗa, wallahi laifi ne na gwamnatocin mu, kuma sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Duk jihar da bata yi tsarin da za ta kare martaban mutanenta ba, a ce an zo an buɗe kamfani a Kano ko an buɗe kamfani a Jigawa in akwai, ko a Katsina ko a abin nan, kuma a ce ana wulaƙanta musulmi da ke aiki a wannan aika da wannan rauni kenan ta wannan fuskar. Rauni ta fuska ta biyu shine wato san jiki irin namu. Za ka samu daga cikin leburorin mutum wanda suke aikin ba wanda yake da juriya da zai iya tsayawa ko amana ma, sai yan kaɗan. To saboda haka wato samun kanmu da muka yi cikin gaskanci, mu ne muka kin aiki da dokokin Allah na san junanmu, ƙaunar junanmu, tsare mutuncin junanmu tun daga saman mu har ƙasan mu. To sai muka zama araha a wurin kafirai, suke wulaƙanta mu a cikin garurukan mu, ballantana kuma mun je garin su, su samu ɗaukaka a garin su, kuma su zo garin mu kuma su samu ɗaukaka, mu kuma muna gaskantattu. Yake cewa yan bid'a da wannan hadisi suke suna amfani da wannan hadisi wajen bayanin akan cewa wannan tambayar bata fito fili ba, wanda yake da tambayar sai ya fito da ita, wata yalon din takarda ce ya fito da ita fili, ban fahimci tambayar sa ba. Za a iya kafa hujja da maganar kafiri in ta yi daidai da tauhidi? A maganar kafiri ba ta zama hujja, sai bayan an kawo hujja da Qur'ani da hadisi sai a ce kuma kafiri kaza ma ya ce kaza. Ya za mu mai da maganarsa hujja? Sai dai shi mu kafa kansa, mu kafa masa hujja da maganarsa, tunda shi bai da Qur'ani da hadisi. Matsayin karanta littafin qawaidi, ganin cewa a ciki an kayyade siffofin Allah guda bakwai, kuma gashi yau mun ga wata sifa daga cikin siffofin Allah. Kamar maganar ɗan bid'a bid'a haka. Ma'ana dai qawaidi littafi ne da ya ƙunshi bayanin tauhidi, amma ba a tafarkin Ahlus sunna ba. Ka gane wannan. Kasancewar yayi daidai wuri ɗaya, ka je ka bi shi ka ga yayi kuskure waje 10 ko. To domin zaka hukunta shi da daidai ɗaya ɗin ko da kuskuren 10?
Da daidai ɗaya.
Qawaidi littafi ne da yake bayanin tauhidi, amma ba a matafiyar Ahlus sunna ba, a matafiyar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in ba, a matafiyar su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal ba. Shikenan ka fahimci wannan. Da qawaidi da Hayatul Islam da Ummul Barahin da Jawharatut Tauhid, dukkan su suna bayanin tauhidi, amma ba a tafarkin Ahlus sunna wal jama'a, a tafarkin ash'ariyya yan bid'a. Shikenan ya rage naka kai ko kar kai kuwa. Tambaya ta ƙarshe, wannan yana magana akan cewa mai ra'ayin Ahlus sunna dangane da shari'a da ake a wannan jiha tamu, domin ranar da gwamna ya rantsar da kwamitin Hisba mun ji an ambaci sunayenku, amma gashi ba a yin shari'a, amma ba ku yi mana bayani ba. Ina jin bai ji bayanin ba ne ba. To sai ne makasar ya ji.
Assalamu alaikum.
Na.
Ram Allah. Amma ya kan kaka kuma da wani suke da sai za su yi
Eh?
Za su yi ƙasar. To shi ne ɗaya yana limanci. Suka tashi sallah su yi. Da sai mutanen gari kuma suka bi su. Sai alwalin limamin ta kare. Da ya haka Sai jawo ɗan gida, ɗan gari, wanda ba musu. Ya sallar?
Sallar
Su matafiya. Bayan ya yi raka'a biyu ya zauna, za su zauna ne.
wannan ya tsakaninka da Allah ya faru ne ko kai ne ka suranta ka tsakaninka da Allah?
Ya rawa da na zuwa da
Ya faru ne ko kai ne ka suranta?
Ya faru, ni tambaye su.
Matafiyi ne yake wa mutane limanci, sai ya raka a ɗaya. To cikin mamudinsa akwai 'yan gida, da ya raka a ɗaya ya tashi ta biyu a lalatarsa ta warware. To sai ya jawo wani domin ya yi istikhlafa. Da ya jawo wani domin ya yi istikhlafa, shi kuma sai ya yaya karasa. Ba na ka tsaya ba?
Sai ya ci gaba da sallar.
Karasa.
To za su zauna ne bayan ya raka'a biyu matafiya.
Susuwa.
Shi wannan wanda suke tafiya tare da shi zai zauna ne sai bayan ya ciko yin tukunna zai.
Zaman gida ya jawo.
Ka ga wannan tambaya ce mai sauƙi a fiqh, ba ta cikin tambayoyi masu wahala. Kar ba ka ɗauka wannan tana cikin masu wahala. Ka gane ko? Lokacin da kuke bin limamin sallah sai alwalarsa ta warware, sai ya jawo wani dan ya ci gaba. Wannan da aka jawo ka dan ya ci gaba ba dole ba ne ka bi shi. In ka ga dama ka bi shi, in ka ga dama ka cika ka kaɗai, duk sallar ka ta yi. Ba wanda ya ce ba sai ka bi shi. Shi wanda yake dole ne ka bi shi alwalarsa ta warware, da aka yi tafiyarsa. In ke ƙyale ka da yancin ka. Don haka a nan gurin ya halatta lokacin da ya jawo wani, jama'a suka gani suka kame musu ba, su kuma su tura wani, wancan ya kai shi kadai, su kuma ga suna bin wannan. Me ne rikici a ciki?
Ba rikici.
Kaga a nan gurin ina yin ƙasar, dama shi ne limami na alwalarsa ta warware sai ya fita. Da ya tashi jawo sai jawo dan gida, na ranar dan gida ya je cika kayan sa mana, ni dai zan cika tare kadai, ba ruwa na da shi, ba bai shi nake madama, zan karasa tawa in yi sallama, shikenan. Shi kuma ya je su cika shi da mutanen gida. Kaga ai abu ne ta sauƙi. Na
Me hukuncin mutumin da ya sallar farilla ba tare da ya tada iƙama ba?
ban ji ba.
Mutumin da ya sallar farilla ba tare da ya tada iƙama ba.
Ba tare da yayi ba?
Ba tare da
Ya bar wajibi, ta da ikama wajibi ne, amma ba rukunin sallah ba ne wanda za a ce in babu shi babu sallah.
Sallar su ta yi.
Sallar sa ta yi, amma ya yi sabo, ya saba wa Ubangiji da bai yi ikama ba.
Malam, wajen bayanin da kai na ɗazu cewa mutum zai cika farillai da kuma nafilfili, sannan zai samu kusanci da Allah, Allah ya so shi. To sai malam ya ce mutum zai yi salloli guda biyar, amma wajen bayanin malam bai ce ya yi su cikin jam'i ba. Wasu za su iya ɗauka cewa
A duk lokacin da ba babin sallah ne ba, da haka ba zan zai yi ta yin tafasil na sallah ba.
to ta
Idan mun zo babin cewa sallan jami'i kuma wajibi ce, wannan kuma ai idan wannan ne kowace jumla idan ka ce za ka tsaya gindin ta, karatun ba zai yi ba, Idris, hadisin ba zai kare ba. Amma za ka faɗi abin da ya fi fitowa fili na hukunce hukuncen hadisi, amma ba kowane irin abu da ya shiga cikin loko ba.
ta
Kai kana nufin ka ce yayi salloli guda biyar kuma cikin jam'i, ai kuma sai ka zo ka ce sai fa in baya da lafiya, sai fa in mace ce, kan ka shiga bayanin hukuncin sallah kuma. Dan kowa ne kuma sallar jami'i ta zama wajibi a kansa.
ba
Amma hadisin ya shafi kowane musulmi, mace ko namiji, mara lafiya ko mai lafiya, mazaunin gida ko matafiyi, ana ruwa ko ba a ruwa, ya shafi matafiyi. Maganar sallah ta shafi kowa. To amma idan ka ce cikin jami'i, kaga ta shafi waɗansu ne banda da su.
eh.
Kaga a nan gurin kuma ko dai ka yi bayanin su duka ko kuma ka yi bayanin rabi, to za a bi ka bashin bayani, kaga ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na kai ba zan ansa tambayar ka ba.
Assalamu alaikum.
Kwanaki na baka kaset na ce ka baiwa waɗancan su yi rikodin, ka hana su.
Abadan da zuwa yi.
Ba zan ansa ba, Allah ba zan ansa ba, Allah.
Ai ba tafiya ba ce, ba tafiya ba ce, ba tafiya ba ce ba.
Na wani ne
Malami ko akwai wani ladabi na wajen zama a wajen ɗaukar karatu?
Akwai me wajen dafa karatu?
Ladabi ɗaukar karatu, sai ga mutane in an zo karatu, musamman irin karatukan mu da muke zuwa, mutum sai ga ya tutso ƙafarsa yana kallon malami ma ne, ko kuma duka ga an cusa ƙafafuwa. To ban sani ba ko akwai.
A ba daidai ba ne ga mutum idan ya je zama cikin ƴan uwansa musulmi, ko musamman zama na ɗaukar ilimi, ya ce zai zama irin wanda ya ga dama. A ya zama wanda ba zai cutar da mutane ba, shi ba zai cutu ba ko ba zai cutar da wani ba, bisa ga ka'idar la darara wa la dirar.
Idan ya ce sai ya bubuɗe kafarsa kamar yadda yake zaune a gida a fara shi, kaga zai cutar da wani. Wani ba zai so kana dungure shi da kafa dan nau'i ne na wulakantarwa ko rashin kimantawa. Haka wani zai ji kare na kana nan usuli na da kafa.
Har taka ma suna yi.
To wannan bai dace ba, musamman kuma a majalisin ilimi. Ya kamata mutum ya zauna. Wani kuma yana son sai ya sake a wurin zama. Shi kuma zama na sakewa ya danganta, rashin yawan jama'a ne zai saka sake. In an takuru da yawa, dole ba za ka ji ka sake din ba, amma sai ka haƙuri bisa ga haka. Wani ƴan mintuna ne da an jima kowa ya tafi su gida. Da kuma tunda Allah ce idza qila lakum fafsahu fil majalis, idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum. In ka yalwata wani shiga, kuma Allah zai yalwata maka. Haka nasin Qur'ani ya ce. To sai mutum ya yalwata wani ya shiga. Amma mutum ya irin gudu ta mara kani ɗin nan ya babbake haka kada ba daidai ba ne ba auren kansa.
Ko miƙe ƙafafunsa.
Eh, ko ce dole sai ya miƙe kafafunsa. Magana ta ƙarshe, wancan wanda yake magana akan cewa ba a shari'a a Kano kuma an sa sunan mu a ciki, wannan ina jin bayani ya riga ya gabata daga baya. Shi ma dai kawai tsokana ce. So yake a yi wata magana da yake son a yi kuma ba za a yi din ba. Amma dai duk wata magana da ya kamata in faɗa ga wannan na riga na faɗa.
To ni alƙawarin
Sannan kuma ba a shari'a laifin waye?
Gwamnati ne.
Kowa yana da laifi.
Laifin waye da ba a shari'a?
Laifin hukuma ne, hukuma, laifin hukuma ne.
To a bambance ranar tashin kiyama.
Laifin hukuma ce.
A bambance ranar tashin kiyama. Wato game da batun shari'a, wato abin zai baka tsoro ƙwarai da gaske.
Eh.
Har yanzu idan ma mutum ya zo yana ce mun a je a yi rigima a shari'a, sai wani ka kasa gaskata shi. Duk wanda suka fi kowa rigimar a yi shari'a mun gansu a cikin harkar wannan, kuma ba ma sa san yanzu ka zanto cikin waɗanda zaka cewa gwamnati sai an yi shari'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda suka fi kowa zagin Kwankwaso da su yanzu ake duk abin da ake, kuma ba sa cikin ma waɗanda su ce dole sai an yi shari'a. Abin yana da ban tsoro. Yanzu ya kai matsayin da sai ka kasa ma gaskata wanda za ku tafi da shi wai ku yi tafiya da za a kai gaci. Duk wanda suke tara tsida ba duk suna nan da ransu, duk suna nan a cikin gwamnati. Allah ne ya ba su wata rana kawai, amma ne yanzu ba za ku ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.